Wannan abin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake wa 'ya'yan jam'iyyar APC a nan jihar Kano a yanzu, mu abin da ya sa muka ƙyale yanzu kukan da mutane suke yi, shi sa muka yi niyya mu ja bakin mu shiru, domin sanda muka zo muka ce ai kukan a zo a haɗa kai dan a nuna masa kuskurensa domin ya rungumi mutane, ba a yi ba. Duk wanda yake tunanin cewar yau AA Zaura da Murtala Sule Garo da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna bai samu mukami ba, wallahi wallahi wanda suka hana ai waɗannan mukamai, wallahi waɗannan mutum biyu ne. In ka cire Dr. Abdullahi Umar Ganduje sai ka sanya Barau a ciki.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikin.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Ɗahir Ahmad Mai Wudadu, mai magana da yawun tsohon ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya AA Zaura. Ga kiraye-kiraye da wasu masu magana a kafafen yaɗa labarai a Kano suka fara yi na cewar suna kira ga shugaban ƙasa lallai a ɗauko jagoranka AA Zaura da Murtala a musu muƙami, saboda suna ganin in aka yi hakan ne jam'iyyar za ta ci gaba da riƙe kambunta a Kano wurin baiwa shugaban ƙasa abin da ya kamata idan zaɓe ya zo na 2027. Ko har yanzu ba a ji daga cikin gidan AA Zaura kun yi magana ba, me ke faruwa ne?
To na farko, waɗanda suke wannan kira mutanen da suka fahimci gaskiya ne a cikin jam'iyyar APC, mutanen da suke son shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe ne, mutanen da suke son a cewar jam'iyyar APC ta kafa gwamnati a jihar Kano. Amma inda suka kasa ganewa cewar shi Bola Ahmed Tinubu da shi da mai ɗakinsa da su Malam Nuhu Ribadu, akwai wasu mutane maƙiya jihar Kano, maƙiya ci gaban jihar Kano, maƙiya ilimin jihar Kano, maƙiya son zaman lafiyar jihar Kano, maƙiya ci gaban tattalin arziki da kasuwanci da ilimi da lafiya da tsaro a jihar Kano. Su suka je suka yi ƙawanya daga fadar shugaban ƙasa zuwa wurin mai ɗakin shugaban ƙasa zuwa gurin mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, suke ƙoƙarin kawo ta fitina a cikin jihar Kano don biyan buƙatarsu ta gwamna. Suke so su ga cewar sun dagula al'amuran jam'iyyar APC, sun kuma dagula al'amuran shi kansa mai girma gwamnan jihar Kano, sun haifar da wani irin fitintunu ba daga jam'iyyar APC ba, ba daga ita jam'iyyar NNPP ba, domin su samu suna cikin tsakiya su zo su wuce don wata biyan buƙatarsu ta takara da suke nema. So abin da za mu ji daɗi mu gode ma Allah, al'umma da dama sun fahimci su waye irin waɗannan mutanen, sun fahimci kuma me ake so a haifarwa da jihar Kano. Duk abin da suke nema har yanzu Kanan ta ƙi karɓar wannan fitinar da tashin hankalin da ake so a raba jihar Kano. Na farko yanzu a jihar Kano in ka kalla za ka ga duk a ce a jihar Kano a duk wanda muke da su a fadar shugaban ƙasa ba za su iya zuwa su yi magana su kawo sasanto a kan rigimar masarautar jihar Kano ba. Yanzu duk waɗanda ake da su a fadar shugaban ƙasa daga nan jihar Kano, ɗan jam'iyyar APC wallahi ina gaya ma ba wanda yanzu yau dan matarsa ba ta da lafiya ko ɗansa bai da lafiya yana neman naira 150,000, rana ɗaya zai iya samun wannan 150,000 ɗin don ya je magance wa kansa wannan matsala. Kuma kai kake tallata gwamnati, kai kake kare muradun gwamnati da ƙarya da gaskiya da abin da ta yi da abin da bata yi ba, ka fito don ka sai mata kima da daraja. Amma kai kimarka da darajarka bata biya ba, bata a kare ma kimarka da darajarka da mutuncinka ba, sai waɗanda aka kiwa mukamin. Yanzu in ka ji ɗan jam'iyya a nan jihar Kano ya samu wani abu na farin ciki a cikin rayuwarsa, Murtala Sule Garo ne ya zo Kano. Idan kaga ɗan jam'iyyar APC yana walwala yana jin daɗi a ransa, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ne ya zo jihar Kano. Waɗannan mutanen su ne yau suke riƙe da al'umma, suke riƙe da, amma su ake bi ake cin dunduniyarsu a fadar shugaban ƙasa, su ake tsoron kada su samu mukami, domin su waɗannan mutanen sun yarda idan AA Zaura ya samu mukami alƙiyama siyasar su ta tsaya. Su kuma sun yarda idan Murtala Sule Garo ya samu mukami alƙiyama siyasar su ta tsaya.
Ma Mai Wudado, ministoci biyu aka muku fa, kuma ga mataimakin shugaban majalisar dattawa, ga kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa, kuma duka kace mutane biyu ne suke riƙe da 'yan jam'iyya?
To ai shi ministoci guda biyu da aka yi mana, da ministoci guda biyun nan da aka yi, to bari dai su ministoci guda biyu da kake magana, a da muna da minista rabi a jihar Kano, rabin ƙwaya ɗaya shine Tijjani Muhammad Gwarzo, ATM Gwarzo, ka gane ko T Gwarzo, rabin minista, to rabi shine muke da shi, domin ita Mariya Ni kar ka yi min zancen ka, domin ni dukkan a rantsar da ita na faɗi cewar ba abin da za ta yi na aikin alkhairi, ba kuma wanda za ta taimaka.
Ƙaramin minista kenan.
Kuma kai ma shaida ne, dama na fito ne a gensin na bata tun ma kan ta je majalisa a tantance ta. Na ce wannan kujerar, tsaya, na ce wannan kujerar daga ƙauri sai gwiwa za a yi, kujerar mai ɗakin a Dr.
To amma ba gashi
Abdullahi Umar Ganduje ce, tsohon gwamnan jihar Kano. Mu kuma ba bayi bane, ba kuma yaran wasu bane, ba kuma 'ya'yan wasu bane mu. Kuma sannan mu ba za ka zanga tunanin wai cewar za ka yi mana barazana ba, domin mun san cewar komai da kake kallonsa lokaci ne. Yanzu ina shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ba ya ma ya bar duniya ba? To a duniyar kuma akwai waɗanda sun yi shugaban ƙasa, yau suna ina? Yau in ka tashi sai a yi labarai a gama a duk faɗin Najeriya bai a zancen Obasanjo ba. Yau sai a yi labarai a duk faɗin Najeriya ba a yi zancen a General Abdulsalam ba. Sai a yi zance gaba ɗaya, a yi labarai a gama ba a yi zancen Babangida ba. A yi labarai a gama a ƙare ba a yi zancen Jonathan Goodluck ba. Kuma duk suna nan, kuma duk shugaban ƙasa suka yi. Da haka wannan abin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake wa 'ya'yan jam'iyyar APC a nan jihar Kano a yanzu, mu abin da ya sa muka ƙyale yanzu kukan da mutane suke yi, shi sa muka yi niyya mu ja bakin mu shiru, domin sanda muka zo muka ce ai kukan a zo a haɗa kai dan a nuna masa kuskurensa domin ya rungumi mutane, ba a yi ba. Yanzu na rantse maka da Allah, duk ran da aka ce Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamna Abba Kabir Yusuf ya maimaita zaɓe, ko wani ya ci zaɓe a jam'iyyar APC, wallahi tallahi ko shekara ba za a yi ba za ka ji an daina zancen Gandujiya. Wallahi ina gaya ma.
Kuna cikin APC kuma kanan za a daina zancen Ya za ku yi kenan to?
Muna cikin jam'iyyar APC. Eh?
Ya za ku yi kenan?
To dama ni dan Gandujiya ne? Ni na taɓa ce ma ni dan Gandujiya ne ni?
Ma kai dan APC ne kuma dan Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
A'a, ni dan APC ne. Ai idan ka yadda jagoran ka jagora ne, to jagora ne da ka yadda cewar yana wa 'ya'yan jam'iyyar ka adalci ga baki ɗaya. Me yasa 'yan Kwankwasiya suka yadda Kwankwaso jagora ne? Sun gamsu yana balansin, yana adalci. Ka gane? Shi ko wannan bai adalci. Duk inda kaga daga Abdullahi Umar Ganduje kana neman wani abu na adalci a tare da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, babu shi. Ka gane ko? Amma duk kuɗinsa yanzu in ka je ka miƙa zai karɓa. Ka gane ko? Ya yadda ya karɓi abin hannunka, amma bai yadda inda zaka amfana ko zaka samu ba ya saka. Sai wasu 'yan tsirari, wasu cycle ɗinsu su ne waɗanda ya ɗauka yake kallon cewar su ne masu muhimmanci a gurinsa. Da aka yi muka ƙyale su. Kuma su ɗin nan duk wata balahira da za ta taso ga Abdullahi Umar Ganduje, in suka san Ganduje ba zai sani ba ma, wallahi ba sa kare shi, saboda maƙaryata ne. Wallahi san ƙarya suke masa.
To amma mai wuda da me yasa
Mu ne muka so shi tsakani da Allah, so na gaskiya, domin ni na rantse maka da Allah, ran da za a rantsar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a shugaban jam'iyyar APC na nan jihar Kano, a Na ƙasa, na rantse da Allah da ya busa rai da numfashi, har gida na ɗauka su kutun da guda na siyar, na rungumi kuɗin, na hau jirgi na tafi Abuja da su.
Na ƙasa.
Na je ne ta hidima da 'yan al'umma 'yan jihar Kano. Duk wanda suka gani sun gani lokacin da na zo ma zan shiga kwatar jam'iyyar kafin Dr. Abdullahi Umar Gandujen ya zo, nawa mutane suka zo masu neman abinci.
Amma ai ba saboda Gandujen kai ba, dan jagoran ka AA Zaura ai kai wannan.
har da tsofaffin kansiloli ni na kama musu gurin kwana. Amma menene abin da aka yi da jagoranmu Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura? To bari ka ji a yi ta ta ƙare. Duk wanda yake tunanin cewar yau AA Zaura da Murtala Sule Garo da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna bai samu mukami ba, wallahi wallahi wanda suka hana ai waɗannan mukamai, wallahi waɗannan mutum biyu ne. In ka cire Dr. Abdullahi Umar Ganduje sai ka sanya Barau a ciki. Daga Barau sai Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Amma zargi kake ko ka tabbatar kun yi da su suka ce maka a'a?
In ba zargi nake ba, su waye mafiya kusa da shugaban ƙasa? Su fito mana. Ka taɓa ji sun yi magana?
To amma shugaban ƙasa ba shi yake zaɓen waɗanda zai aiki da su ba, mai
Ka taɓa ji? Billahi lazi ba haka bane, ba haka bane. Duk ni da ministan a gidaje, Right Honorable Yusuf Abdullahi Atta, ya gaya mana Barau ne ya bashi wannan kujerar.
To kuma ba sai ku fata kila wata ran za ta gangaro wurin AA Zaura batun da gashi ta zo Kano ta tsakiya?
Ka gane ko? To in ta zo Kano ta tsakiya, ai kaga ni yanzu ko mukami bana so a yi wa AA Zaura, domin kai masa mukami ka cutar da shi ma a yanzu. Sai da aka zo bugun sheralla jam'iyyar da take neman walagigi, idan masa makusanta shugaban ƙasa za su tashi tsaye, su tashi tsaye. Idan ba za su tashi tsaye ba, na rantse da Allah ba wai lalle ne ka kai doki rafi ka tirsasa shi ya sha ruwa ba, amma za ka iya kai shi rafin, amma ba lalle ka tirsasa
Shi sa kuke neman Kwankwaso ya shigo jam'iyyar kenan a wannan lokacin, duba da wasu a nan Kano suka ma suke, suna ganin wai in ya zo ba abin da zai.
Duk wanda kaga yana suka Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso kai ya shigo jam'iyyar APC, wallahi dan tasha ne a cikin jam'iyyar APC. In ka ajiye akwatinsa, wallahi ba zai iya cin akwatinsa ba. Ni nake gaya maka wannan. Daga gantalalle sai dan iskan gari, sai shashasha, sai huhuhu, sai sususu, sai huhun ma'ahu, su ne suke magana cewar wai Kada Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya shigo jam'iyyar APC. Sai kuma 'yan barandan waɗannan munafukan na cikin jam'iyyar APC da suka je suka tare a gindin shugaban ƙasa, suke yaudarar da shi, suke cutar da shi, suke gaya masa ƙarya, suke nunawa cewar Kano ai ana yin a shugaban ƙasa. To ku bari Kwankwason kar ya shigo cikin jam'iyyar APC ku gani a shiga zaɓen. Na rantse da Allah ko ƙuri'a 200,000
Ba kuna da Abdullahi Umar Ganduje ba har yanzu a jam'iyyar?
Tinubu ba. Na?
Ba kuna da Ganduje ba a Kanan har yanzu? Kila shi yasa suke da ƙwarin gwiwa.
Na rantse ma da Allah yanzu a shiga zaɓe a haka jam'iyyar APC a matakin shugaban ƙasa ƙuri'a 200,000 ba za a samu ba. Wallahi ni nake gaya maka wannan. Kar a bari Kwankwason ya shigo, amma in Kwankwaso ya shigo cikin jam'iyyar APC, la shakka na tabbatar jam'iyyar APC za ta ci Kano. Wanda duk ya saba daga wannan magana wallahi ƙarya yake yi, har a cikin zuciyarsa kuma ya san ƙarya yake yi, kawai yana kare abin matani'insa na Allazi Wahidi da yake da Allazi Wahidi da yake Sanata Barau.
Mai da kada wasu su ce da walakin Ganin jagoranka da ake yi yana ta zuwa suna haɗuwa da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, baka gani wasu za su ce dama a ga kare na shanshana takalmi?
To me in ya ɗauka? Ai ba wani abu ne ba. Kuturu da kuɗin sa ya alkaki sai na ƙasan kwano. Duk jam'iyyar APC akwai wanda muke jin kunya? Duk jam'iyyar APC akwai wanda ya taɓa mana ranar naira 100,000? Duk jam'iyyar APC akwai wanda ya taɓa magance wa AA Zaura wata matsala? Tasa babu. Primary election da wasu suke magana an ba AA Zaura primary election, ku je ku bincika mana ku ji. Kuɗi aka ce Lado da ya biya kuɗin a delegate, ya biya kuɗin ESCO, sai da aka sa AA Zaura ya kawo naira miliyan 75 ne, amma da aka ninka AA Zaura aka ce kawo miliyan 150. Bayan wata miliyan 150 ɗin da ya bayar, ina kuma naira miliyan 300 da AA Zaura ya bayar aka ce ta yi kaɗan, ya ƙaro miliyan 50 da ƙyar. Su
Amma duk da haka ai an ba ku ai takarar a lokacin Mai Wadado, kuma ku zo ba ku nasara ba.
Takara ta banza da wannan takara ai kwanda ka ƙyale shi. In ka san abin da aka tsara ma AA Zaura, in lokaci yayi banda AA Zaura yana dakatar da mu. In lokaci yayi wallahi Allah ya mun yi maganar da wani sai ɗansa ya tashe shi ya ce ashe baba kai ma ɓarawo ne.
Amma Mai Wadado baka gani rashin rabo ne kila ko a Kwankwasiyar yake hakan ce za ta faru?
To me a ciki? Ka gani in AA Zaura zai shiga cikin Kwankwasiya ba abin da zan hana shi, ka gane ko? Ba na cikin wanda zan hana shi, amma dai jam'iyyar APC ta sani ba za mu fita daga cikinta ba, ko za mu fita sai mun yi mata wulaƙancin da wallahi Allah sai an yi da an sani. Kuma duk wanda yake kin AA Zaura ko kake hasada ga Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, na rantse da Allah sai an waye gari ka gurfana a gaban AA Zaura, ko kana so ko baka so, domin mun fika ƙarfin addu'a, mun fika ƙarfin ijtihaji, mun fika nacin addu'a, mun fika kuma gaya ma Allah subhanahu ta'ala wannan buƙatar, kuma Allah zai mana wannan buƙatar. Wallahi sai ka gurfana a gaban AA Zaura kamar yadda ka gani ana zuwa. Babu wani wanda kake tunanin cewar a jam'iyyar APC ya isa ya ɗaga hannu yau ya ce ma AA Zaura bai masa rana ba. Ko ka san me yasa aka hana mutane ya ba ma AA Zaura akan harkar ɓangaren security da ɓangaren daba da ɓangaren shaye-shaye? An yi mugun tanadi ne a cikin jam'iyyar cewar za a yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf ta'addancin ya ƙasa da fitowa zaɓe da hana sakar da fitowa hana su gurin zaɓe.
Wannan wani ƙaton zargi ne Mai Wadado.
Kai da Allah ka bar wannan mana, mu Kaga duk jam'iyyar APC ni ɗin nan da kake kallo, na rantse da Allah na fi wani ɗan majalisar tarayyar amfani a cikin jam'iyyar APC.
zargi kake ayi.
Wallahi yau taimakon da zan yi a rana ɗaya, taimakon da zan yi a rana ɗaya, duk shugabannin ƙananan hukumomin nan da suka sauka, in ka cire Abubakar Zakar PA da ko babu komai, in kuka haɗu za a yi mutunci, za a gaisawar arziki. Wallahi Allah duk waɗannan tsofaffin shugabannin ƙananan hukumomin nan, na rantse da Allah ba wanda zai iya kashe kuɗin da Mai Wadado zai kashe daga safe zuwa dare akan jam'iyyar APC, kan 'ya'yan jam'iyyar APC.
Menene saƙon ka na ƙarshe
Cire waɗannan 'yan majalisun da suka sauka na jiha da na tarayya, ni yanzu ɗan majalisa ta na jiha da ya sauka, Alhajin Baba mai taimako, da duk waɗanda suka sauka, in ka cire ba wai na can baya ba, waɗanda suka sauka a yanzu, in ka cire Alhajin Baba da in yanzu ko ba komai za ku iya haɗuwa ku gaisa a arziki, na rantse ma da Allah duk ragowar da suka sauka wallahi Mai Wadado ya fi su riga arziki, ya fi su kwanciyar hankali, ya fi kuma su iya amfanar da al'umma da kuma taimaka 'yan jam'iyya. Kai ba ma iya 'yan majalisar jiha ba, har da wasu 'yan majalisar tarayya, Ɗahir Mai Wadado ya fi su amfani a cikin jam'iyyar APC. Amma yau a hakan wasu suke kallon cewar za mu shata layi da su. To Allah ya tsine wanda ya fasa shata layi da mu, ku ga yadda za a yi.